Na gode Allah da ya sa na samu wannan ɗan tayin a gida. Kai. Kai, ɗan yaro da kai ɗan mitsitsi. Ta yaya za ka haɗa soyayyarka da tawa? Ni ne ma kama da wanda za mu yi kilayin da kai a gurin Nafisa? Wannan yaron har yanzu bai razana ba fa. Na ga alamun dole sai na tabbatar mar da waye ne ni.
A irin wayan nan ne ka san ba sa zuwa, dole sai an raka su a sha jini.
Na fuskanci baka ganewa tunda ko alamar tsoro babu a fuskar ka. Amma dai ka san wannan mece ce ai. A kai guduwa za ka yi? Ka gudu ka je ina? Zagaya min hitaro hita nan. Na rantse da buwayar Allah, akan yarinyar nan sai taurari sun daina haska a sararin samaniya, sai teku ta kafe, maliya babu ruwa, taurari sun daina haska a sararin samaniya. Daga yau, daga rana irin ta yau. Yau yaushe?
A yau Juma'a.
Baka manta ba kenan, baka razana ba. Kai ne ma kama da wanda zaka rena wayo.
Nafisa idan ta ce kai mata abu baka mata, shine ya saka.
Mata wanda ban mata ba, akwai abin da ya gagare ni ne wannan ni zan kase mata? Eh.
Ta gaya mini shi.
Ina jin ka. Laifin waye?
Laifinka ne.
Kai, da na rasa yarinyar nan, gwara a ta zubar ruwan jini a garina. Ka gane ai. Kai.
Dan Allah kawai ka rabu da ni, kawai ni ka wuce, kawai ka rabu da ni.
Kai dole ma sai na ma shaida, domin gobe in ka je gurinta, kai a hanya ma na ƙara gani ka nuna ka san yarinyar nan. Na rantse da sarkin da ya bila ɗaukaka a kiran sallah, in ba sai na tura ka inda baya dawowa ba, ta yi mu ta ci ni. Ko ba ka ganewa? Ka yadda ko baka yadda ba?
Na yadda, amma ka san cewa ba laifi na ba ne ko?
Laifin waye?
Laifinka ne a gurin Nafisa.
A gurin ta me?
Idan ta ce kai mata abu baka iya.
Kai, ba wani dogon zance mara zan ji. Ta yi kai ciki gidan ku za ka yi.